Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya shi kuma Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Kin gebe ka roƙon Allah na ɗan uwanka ne wanda zan so yi anan. Dole zan kira sunanka saboda ka zama gurzu. Kwa alƙawari ka cika. Dan uwanka ma ka haɗa mu shi ka kace kai kaga naka ka ci nasara. To ga nashi zan yi yanzu. Kaga na ɗaura a media ba don kuma ba zan kira sunan shi ba. Zan sa ne ka gani, shi ma ya gani, idan ya yi shi kenan. In bai yi ba ya fito media ya ce na yi mishi aiki. Don wannan aikin ni ne nake kiran shi kun fayakun. Da ka ji daɗi da kar ka ji daɗi, kun fayakun. Ga ruwan rubutunsa, hatimin shi ma Gazali ne gashi. Wannan hatimin da na taɓa ɗaurawa, wanda na ce maka haishin tashin, amma shi wannan Sheikh Muhammad Gazali shi ya kawo musallas ne. Sirrin shi ne ara ara, sirrin da na rubuta sunan shi ara ara. Ma'ana ara ara Ar-Rahman. Suratul Waqi'a yanzu. Kowane aya da Ar-Rahman 1000 ne a ƙasa, a ƙarƙashin shi. To wannan ne muka cire, muka gyara shi nashi na kansa, na zaman kansa gashi. Ga ruwan rubutunsa. Kafa 111,000. Wata 3 da kwana 13 an gama rubutu kawai a hankali. Saboda time na shi ya zo za ka rubuta, in wannan time ɗin ya wuce shi sai ƙarfe 1. Ka gane? Ga aikin shi nan za mu yi shi. Na nuna ma wayansu ma za su iya kalla. Na riga na faɗi sirrin, ga kuma yanda muke yi da aikin. Sunan aikin Gazali, gobe da nisa. Da ka yarda da kar ka yarda bai dame ni ba, kawai sunansa gobe da nisa. Bari mu zuba kayan aiki ka gani da idonka, insha Allah. Dan mi fo, danga kura. Danga kura. Sai ka sa rubutun. Ka san Gazali baya son barkono. Zuba. Kaga yanda ake zuba duka. Kaga yanda ake yin aikin Gazali Muhammad. Ara ara. A gida ba tsafi ba ne. Sunaye ne masu tsarki ma sosai na samun duniya da biyan buƙata. Ba ka gani mun saka rubutun ara ara ba, to ka zuba wannan. Shaf shaf. Ka sa duka. Ka sa wannan ma. Wannan yanzu sai da suka yi kwana 8 ba, sai da suka yi kwana 8 a shuri. Empty shi haka ba zai yi ba, sai ka sa a shuri. Gashin kanka ma za ka ƙona ka zuba cikin zuman gashi. Yanzu aikin shi ne. Ko an kira sunan wani shi zai yi wa, saboda gashinsa na cikin mai gida aiki sai mai shi. Ka zuba ido ka gani. Ka zuba ido ka ga ikon Allah. Kar ka yi gaggawa. Ka kasa fa? Wannan babban aiki ne, shi muke kira Gazali ara ara. In kana neman ara ara yana cikin Suratu Ar-Rahman. Yana ciki. Kuma in ba gidan tururuwa ba, ko a ina ka yi shi ba zai yi ba fa. In ba gidan tururuwa ba, ko a ina ka yi shi ba zai taɓa yiwa ba. Kar ma ka ba kanka wahala. In kwastoma kake ne, in duniya kake ne, in kuɗi kake so, aure ne ya kasa, gida ne ya kasa ma. Saboda wayan nan da na ƙirga maka duk ina da su.
Ba wai nuna kai ko fariya ba, mutane ne in baka gaya musu haka ba za su gane ba ne. Amma mai hankali ya gane. Gida namu ya wuce neman kwastoma yau, alhamdulillahi wa shukra. Namu yau muna yi ne kawai mu taimaka bayin Allah, saboda mun yi wa kanmu. Har yau har gobe muna yi wa kanmu. A namijin baka tashi ka tsaya ba, ba zai yi ma ba. Ba wani gyare-gyare da yawan magana. Ka gani? Yanzu complete na gama, bari in sa kayan aiki. Har yanzu bai kare ba. To, kai an ce maka miliyon kaza ko an ce maka 100,000 kaza, kace yayi yawa, ka duba mana kayan haɗin nan kawai kayan nawa ne. Ka san me da me aka haɗa nan? Ka san kuɗi nawa aka kashe? Aiki fa sai ka yi shi da gaske ne. Ha. Wannan duk wanda gani sunaye ne masu tsarki, ba tsubbu ba ne, ba tsafi ba ne. Ka gane tsafi ba na son shi ma. Ba wai ban san shi ba ne, na san shi, ba na son shi saboda me yasa yana karyewa baya jimawa saboda karya ne. Ka gane? Annabi ya la'ance mai tsafi, baya so. To ko da ka yi tsafin ya yi da zai bare ma yanda ranka yake so ba. Lokacin da baka tsammanin zai cuce ka. Saboda tsafi na shaiɗan, annabi kuma ya la'ance shaiɗan. Kai ka sani, ni na sani. Ba wani gyare-gyare da yawan magana. Allah ya sa mu dace. Ka gani? To yanzu suna da sunan uwa da yanayin aikin kenan. Allahumma salli ala Muhammad rafi darajatul wadud kashi Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Dan musulmi. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya gare. Gigibe. Mutumin ka je yayi bacci. Alhamdulillah wa shukran. Allah ya kara annabi daraja. Ka ce wa mutumin ka je gida yayi bacci. Allah ya kara annabi daraja. An gama wallahi. Da yardan Ubangiji. Aikin shi na zo na yi. Insha Allah ya kare. Da kanshi ma zai san an mara aiki. Kaga yadda muka yi Gazali? To haka ake so malamai. Ƙananan malamai da ku nake, idan mutum ya cire hakkin shi ya baka, dan Allah ka yi mishi aiki daidai da kuɗin. In ba za ka, baka iya ba, ka ce mishi baka iya ba, ya je gun wani. Ka amsa kuɗaɗen mutum da yawa sai ka yi blocking nashi. Allah ma sai ya yi blocking naka. Allah zai yi blocking naka lokacin da baka tsammani ne ma Allah zai yi blocking naka kai. Yes. Duk abin da za ka yi, ka faɗi abin da ka sani, ka yi abin da ka sani, abin da baka iya ba kar ma ka shiga. Aikin nan da na nuna muku ba don kuɗi ba ne, ba don neman kwastoma ba ne, don ka gani da ido ne kar wani ya cuce ka. In ka ce ni na yi maka, za ka kashe kuɗi da yawa. Aikin nan da muka yi yanzu ba wasa, aikin wasa ba ne. Duk zan ba su yanzu yanzu a waya. In kayan yayi, in bai samu adadin kuɗin da na saka ba, ya fito social media ya faɗa. Saboda na sa adadin kuɗin da na zuba zai samu da yardan Allah. Na saka cikin Ar-Rahman. Rahman tausayin duniya ne, Allah zai baka dole ne. Wannan sirrin ma zan zo sake 'yan uwa, saboda wannan ban sake shi. Ko nawa ka zuba, in kana raye kafin ka mutu Allah zai baka. Ko nawa, na yi wa kaina. Na yi wa kaina. Kai ma ka yi wa kanka. Ka bar zaman kashe wando, kar ka zo gona, kar ka kira ni a waya. Kar ka neme ni, ba na so. Ka ɗauki sirrin da na bayar kawai ka yi, in ba za ka yi ba ka bar ni. Allah ya sa mu dace. Har yanzu aiki bai kare ba, ga mu nan kuma za mu ƙara ci gaba da wani aiki. Ka gan wannan ma ayyuka ne manya-manya wanda za mu sake yi kuma a gida. Kar ka kalle mu ka ɗauka mu zama haka kawai muke, la, aiki ne na gaske. Ka ji daɗi haka ne, baka ji daɗi ba shi kenan. Allah ya sa mu dace.